Jiki da wasanni na zamani hanya ce da ke ba wa ƙwaƙwalwa aiki tare da zuciya ta samu damar watsa jini ko ina a jikin mutum. Ba ma wannan ba, wasannin motsa jiki da wasannin zamani hanya ce da ke ba wa mutum kyarto a ayyukan yau da kullum na rayuwa da kuma samun kuɗin kashewa har da taimakon al'umma. Masu kallon mu, sunana Tiwa Shaba a cikin shirin naku mai farin jini, shirin fagen wasannin matasa, wato FWM Entertainment and Sport. A cikin shirin namu na yau mun yi tozali a dan 'yan mata da fitacce ƙwararre jarumi a fagen wasan daki daka, wato MMA, ma'ana Mixed Martial Art, Mustapha Jibrin Baba. Mun biyo shi yadda za mu ga yadda yake ɗaukan horo, yadda yake gogayya da abokansa domin dama da kere sa'a. Ku biyo mu ku sha kallo. Wasan faɗan MMA, Mixed Martial Arts. Wasan salon faɗan da ke ɗauke da dukkanin salon faɗa a cikinsa kamar karate, taekwondo, wrestling, judo da sauransu duka a wuri guda. Wasan ya samo asali ne tun lokacin mutanen kunne ya girmi kaka a shekara ta 648 kafin zuwan Annabi Isa. An fara gabatar da wasan a bikin wasanni na Olympic wanda aka yi shi a shekara ta 648. Pankration, sadauki gogagge a fagen yaƙi, shine ya ƙirƙiro da salon faɗan Rumawa da Girkawa wurin samun kariya da nasara a yayin faɗan gaba da gaba da abokan gaba. Mixed martial art wasa ne da ake kare jini biri jini wurin fafata shi, domin kuwa akan iya lakata wa mutum duka mai fitar da jini, karaya ko mutuwa domin tabbatar da wani. Hakan ya jawo cece kuce da ta yi sanadiyar haramta wasan a duniya baki ɗaya. Iyalan Gracie sun ba da gudunmawa wurin farfado da wasan MMA a faɗin duniya tare da sabunta shi cikin jerin wasanni da ake gudanarwa a yankin Turai da Asiya. A cikin karni na 20, Gracie Royce ya kai wasan MMA mataki na gaba, har sai da ya buge manyan 'yan wasan Jiu-Jitsu a gasar UFC na farko, na biyu da na huɗu tun daga shekarar 1993. Akwai manyan 'yan wasan MMA da suka yi shura a faɗin duniya kamar Jon Jones, wanda shine matashi na farko da ya lashe gasar UFC yana da shekara 23. The Spider ya jingine kambunsa yana da nasara 34 da kuma rashin nasara guda 11. Sai kuma Anderson Silva, wanda ya fi kowa riƙe kambunsa har tsawon kwana 2,457. A nan ƙasa Najeriya akwai 'yan wasan MMA kamar Usman, Israel Adesanya da kuma Sodiq Yusuf. Wasan MMA, faɗan da har sai ka ce na gaji. Kai, Mustapha. Kai, it's not easy. An ce wai to be a man is not a day job. Gaskiya ne. Ana da ƙoƙari. Gashi mun zo mun same ka a fagen wurin da kake motsa jiki, kake gwagwarmaya da abokan da ake wannan wasa. Da farko muna son mu san cikakken sunanka.
To, jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Farko dai sunana Mustapha Jibrin Baba. Ana mun lakabi da Black Venom Junior.
Eh, Black Venom Junior.
Na kai.
To me yasa ka samu nickname Black Venom Junior bayan kuma akwai Black Venom din?
To Gaskiya Black Venom shi yayana ne.
Me alaka ka da Black Venom?
Yayana na jini, kuma coach, kusan coach ina ne ma zan ce, ko in ce coach ina ne. Saboda da farko dai shi na gani da abun, kuma ya abin na tashi da shi tun ina ƙarami na, naga ina son abun, kuma na samu naga a gidanmu akwai mai yi. To shine kuma ni abin sai da yake ina son abun, to shine kawai na ce to bari in ɗaura. To a bayan na ɗaura, to kuma sai na ji ana kiran shi Black Venom, to kuma ga nan ni ina bin bayan shi. Wata ran da wata ran ko ba shi
za a ce ga wani Venom din.
Ina ciki. To shi yasa na mai da suna na Black Venom Junior, saboda a san ni din tabbas Black Venom Junior ɗin ne, kuma ni kanin shi ne.
Ni kuma yau ni ma na baka Red Venom.
Gaskiya ne.
To a ina aka haife ka? A wace unguwa aka haife ka?
Farko dai an haife ni a garin Lagos. Na tashi a Lagos, na yi primary ina, secondary ina da a Lagos. To sai bayan na gama, sai ya na ɗauko ne ya kawo nan, saboda ya lura ina son wasan kuma ina da zuciyan yi. Shi yasa ya ce to shikenan, tun da haka ne, me zai hana babanmu ya ba shi ni saboda ya ringa
baka training, so yana baka horo.
Ya ringa bani horo da sauransu. Shine dalilin da yasa na dawo nan gaba.
To kamar ɓangaren makaranta fa, primary, secondary, a ina aka yi?
To primary school ɗina na yi shi a Rakan Barak Nursery Primary School, shine wanda a Lagos kenan, Bariki wani, amma ban karasa a can ba, sai na zo nan Kano, sai na karasa a Shahuci Special Primary School, wato Ƙofar Mata ke.
Gaskiya ne.
To shine.
So daga iya secondary school baka ci gaba da karatun Amma dai ana sa ran za a ci gaba.
ka? To daga iya secondary school. Ana sa ran insha Allah Za mu ci.
Kusan in ka dubi matasa, da wahala ka ga akwai matashin da ya zo yana irin wannan wasanni na a dake ka ka dake ne, duba da irin hadarin da ke ciki. Zaka sun fi gane su je wasannin ball ko wani abu da ya kama da haka. Iya yayanka ne ya ja hankalinka ka ya baka sha'awa ka shiga, ko kuma a'a, akwai wasu abubuwa da ke cikin wasannin da suka baka sha'awa sosai haka fara?
Eh, to gaskiya da farko tun a lokacin na ƙarami na shi ya fa kafin in san wasu fighters, shi na fara gani.
Gaskiya ne.
Shine na ga yana yin fa tun lokacin bai fara MMA ba, yana kung fu, ya zo ya fara MMA. To ya zama to MMA ya zama worldwide a duniya gaba ki ɗaya.
Kuwa.
Shine wanda kowa yake yi shi.
So
To shine bayan shi kuma, to sai daga nan sai na ringa research da waya da sauran, suna duba irin su Mike Tyson, kaga shine legend na boxing.
Eh, da boxing.
Khabib Nurmagomedov shine wato legend shi kuma na MMA.
Eh, haka.
Irin su Kamaru Usman, Israel Adesanya, Justin Pierre da sauransu dai.
Duk dai su.
To duk su ne wa'inda na ɗauka sha'awa. Ina ganin bayan na ga sha'awa ga wajen shi, ni kuma su ma na ƙara sai suka ƙara ban wani confidence ɗin. Na ce to tun da haka ne, to ni ma bari in tsaya ma wannan wasan.
To kaga misali wasu in suna masu kallon wannan abu sai su ga kaman da kickboxing da naku MMA da ma wasu makamantan irin waɗannan abu duk kaman abu ɗaya ne. Meye ya sha bamban da MMA ya bambanta da su kickboxing da sauran waɗannan wasannin doke-doke?
Eh, to gaskiya MMA ya fita daban, amma duk ya ƙunshi komai.
Ok, it's a combination of akwai wrestling,
Combination ne na kowane. Akwai wrestling, akwai judo, akwai jiu-jitsu, akwai wrestling, akwai har sambo da sauran wasa dai na duniya.
Har komai yana cikinsa.
In dai wasa ne na kokuwa da naushi da kafa da wada da taekwondo duka.
Shi yasa ya zama mixed martial.
Shi yasa ya zama mixed martial art. Wato MMA kenan a short sunan da muke kiran shi.
Na gane.
Shine.
To yanzu mu misali, ai ka san akwai nauyi nauyi a kowane irin wasa.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan wasan naku na MMA akwai varieties na nauyi nauyi nauyi.
Gaskiya akwai.
Kamar da wani nauyi ne da wani?
Kaga kamar nauyi da kace, nauyin ya kashi kashi kala. Muna da heavyweight, muna da light heavyweight, muna da middle, wannan middleweight, muna da welterweight, akwai lightweight, bantamweight, featherweight, flyweight, strawweight da sauransu dai, har atomweight da waye da waye.
To yanzu Mustapha akan wani nauyi yake bugawa?
Ni ina buga wasa akan bantamweight, wato 61.3 kg.
Ok, bantam kenan.
Bantamweight kenan.
To yanzu misali ka taɓa zuwa wata gasa wanda wataƙila har ma ka samu nasara?
Gaskiya na taɓa zuwa.
Eh, kamar wace kenan?
Wasa da kwanakin shi na yi kusan ina ga wata ɗaya yanzu kenan da yi.
Na yi shi a wani sabon event da aka buɗe, wato SFC.
Ok, shi kuma mai ma'anarsa?
Sika Fighting Club.
Sika Fighting Club.
Yeah, To na fara a ciki, na fara first professional fight Kuma sai Allah ya ɗaura min na Allah ya ban nasara.
Na gane. Fight ɗinka.
Na ci wasan a first round, ina ga ban yi 2 minutes ma da cin wasa.
Ka gama da shi?
Na gama da shi.
Kai nawa, haka nake so in dinga ji.
Gaskiya ne.
Kamar a wannan wasan naku na MMA, kamar a kowane nauyi da ka lissafa mu, akwai wasu 'yan wasa a duniya da zaka ce waɗannan su ne kamar legend ɗinka a wannan nauyin?
Ok, tabbas akwai. Yanzu kaya kaman a lightweight, a dai batun legend sosai man da manya manya ce, a lightweight ina da Khabib.
Aha, Khabib.
A middleweight ina da Israel Adesanya. A kuma welterweight ina da Kamaru Usman. Kamaru Usman. Sai kuma a featherweight ina da Max Holloway.
Na gane.
Shine wato ɗaya daga cikin best boxer na gidan fada na UFC kenan.
Na gane.
To sai kuma a zo heavyweight, ina da Francis Ngannou.
Eh, Ngannou.
Francis Ngannou.
Eh, na gane.
Inda a MMA ne Dan Cameroon.
Dan Ghana kenan ko? Oh, Cameroon, ya. Francis Ngannou.
Francis Ngannou dan Cameroon. Ina da shi.
Na gane.
To a kuma weight ina da nake gani, bantamweight, gaskiya mutum ɗaya ne, ina da Sean O'Malley.
Ok, shine legend ɗinka a wurin.
Shine wannan legend ɗin wanda shine ma yake riƙe da title ɗin bantamweight Duniya na UFC.
Bantamweight ɗin na duniya kenan. Na gane. To yanzu misali, in general, wane ne greatest of all time ɗinka in za a ce za ka zaɓa shine greatest of all time?
Greatest of all time ina? To ka san greatest ɗin suna da yawa.
Gaskiya ne, to guda ɗaya.
Eh, to guda ɗaya da zan ce greatest of all time, mutum ɗaya ne wanda zai san kai, wato ya ana ne.
Black Venom kenan.
Black Venom.
To ya ka Jibrin Ino Baba kenan.
Shine greatest ina. Jibrin Inuwa Baba.
Eh, gaskiya ne.
Shine greatest ina saboda me?
Gaskiya ne.
Abin da yasa na ce shine greatest ina, na farko, Ban yi san kai Ban yi san A'a.
Ba fa kai ba kai fa san kai ba fa. Ba kai san kai ba. Ko baka ba mu hujja ba, ba kai san kai ba.
Gaskiya.
So duba da cewa wasan nan na doke-doke ne.
Gaskiya ne.
Yaya kake mu'amala da matasa 'yan uwanka, musamman wani lokacin ana dan zance mutum ya yi fushi har ya ce bari ya yi duka, ya kake managing ɗin kanka da ko da abin fushi aka maka kai samu ka ɗan sako?
Gaskiya ne. Eh to gaskiya ni mutum ne mai yawan fara'a, mai yawan dariya, mai yawan nishaɗi, mai son mutane kuma. Tun da gaskiya ni yanzu in dai ba nan aka shigo aka gani ina training ba, ba zai ga ka taɓa jin wani a waje ya ce maka Na yi faɗa da wani ko na yi kama da ɗan faɗa.
kaza ba. Gaskiya ne.
Ni ba ma yi kama da ɗan faɗa ba ya
Gaskiya ne. To batun encouragement wurin society, musamman waɗanda kuke zama a unguwanni, akwai kyama ko kuma suna baka kyakkyawan support and encouragement yadda za ka samu ka ci gaba haka ke risa a wasan?
Gaskiya ne. Eh to kamar yadda ka ce before, kafin in yi wannan professional fight ɗina, da yake na ɗan yi amateurs da yawa, to suna ganin ai kaman amateur ɗin, ka san amateur ba wani samu ake ba.
Gaskiya ne, ai duk abin da aka ce amateur.
Yawwa. To kafin fara shi suna dan kushe ni da sauransu, kaza kaza, wannan ai shirme nake, waye da waye, na ƙyale su. To sai bayan Allah ya taimake ni Wannan nasara.
Ka samu wannan gagarumin nasara.
Suka ga kuma da gaske na ci a first round. A first round na ci wasan, kuma na gama da gayan a ƙasa, na ground and pound ɗin shi.
Na kalli wasan.
Na gama da shi. To shikenan, kowa yanzu ya sake jiki da ni, tunda yanzu rainin waya da sauransu duk ba a mu.
Eh, gaskiya ne.
To shine. Saboda su a tunaninsu suna ganin ai ba su ɗauki, suna ganin kamar wasan mu wasa ne na buge-buge, na ciwo, na wayewa. Ni kuma gani nake ni a wasan mu ya fi ƙwallo sauƙi.
Kai, ba zan yadda da kai ba ne.
Ni a yanda nake gani wasan mu ya fi sauƙi ka saboda abin Abin da yasa na ce wasan mu ya fi sauƙi, saboda kaga ƙwallo mutane da yawa ne Ake bugawa, wato wancan team ɗin 11, wannan team ɗin 11.
Kai a wurin ka ba. Ya, amma me yasa ka ce haka? ake bugawa. wannan 11.
To baka san wani irin mutane ka haɗu da su ba, kuma ba ka ɗauki ball ka ce wai ka ringa tafiya da ball wai ka yi tunanin wannan ai ga abin da zai maka da shi. No, kowa zai zo da nashi, wannan zai zo da nashi.
Amma ka ga fa a ƙwallon kafa idan kai duka foul ne. Nan kuma in kai duka point ne.
Yawa, foul. Kuma kaga akwai dukan
A to, ba wannan magana, a wannan magana.
Gaskiya ne.
Zuwa yanzu wanne nasarori ka samu, ko kuma in ce wanne buri kake da shi a wannan harka na MMA da kake so ka cimma wannan burin?
To, gaskiya burina, ina da burika da yawa. Wato burina na farko shine wanda in samu tun da Allah ya ɗaura ni kan harkar nan kuma da alamun nasara a ciki, to Allah yana roƙon Allah ya kai ni babban promotion ɗin da nan gaba sai dai kawai rataye belt ɗina na zama
Gaskiya ne, wataƙila ba belt ɗaya ma.
Ba belt biyu ma za mu rataye.
Na gode. To muna maka wannan fatan.
Gaskiya ne.
Menene challenges? Saboda duk abin da ka ji akwai nasara baya rasa challenges, ƙalubale. Wanda ƙalubale kake facing a matsayin ka dan wasan MMA?
Gaskiya ƙalubale na da nake facing ɗaya ne, wato training. Yanzu a ce a misali muna da sauran wata ɗaya ko wata 2 da wasa, to gaskiya ba na samun sukuni, irin hutu, flexing da waye duk babu.
Shi. A ci a ƙoshi ma.
Ci a ƙoshi ma duk babu. Wato always safa yamma duk ina training. Kuma training ɗin da nake samu ba wai training ne kawai ɗan zon ta taɓa in tafi, no.
Training, gaskiya ne.
Training in na yi shi, inda da ina da zuciya ba akwai training ɗin ma da zan yi sai na kasa tsayuwa a kafa.
Gaskiya ne.
To shine kadai kalubalen da yanzu na samu, amma ban dani ba zuwa nan gaba.
Ka san jama'a sun ce better soup na money kill am.
Gaskiya ne.
In ka ji miya ta yi daɗi, to ta ci kuɗi.
Gaskiya ne.
Kayan ana so a cimma nasara, dole sai an dage an yi training.
Kuma kamar yadda aka ce, no food for lazy man.
No food for lazy man.
To wannan
Wannan gaskiya ne. Yanzu kamar misali matsayinka na matashi, zaka ga matasa da dama harkar sace-sace, harkar shaye-shaye, bayan ga harkar wasanni da ake samun lafiya kuma a samu arziki a ciki.
Gaskiya ne.
Wani kira zaka wa matasa da suke harkar sace-sace da shaye-shaye?
To, da farko dai gaskiya na kira da matasa na farko. Yawanci matasanmu babu da ba kowa yake da irin burika da yake da shi ba. Wani kamar yadda ka ce, wani ya fi so ya tsaya masata da waye da waye, kuma wannan abu ne wanda ba mai kyau ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata a matsayinka na matashi ka tashi ka san me kake buri a rayuwanka. Kai ba ma a ce wasa ba, ka san ka sa burinka a kan zan zama abu kaza. In dai ka sa nan burin, to Allah zai in kuma ka sa dokon Allah ci, ka sa addu'o'i, Allah zai taimaka maka, zai dafa maka wajen yin wannan burin.
Gaskiya ne wannan. Ɓangaren, matasa.
Shawaran da zan ma ba matasa, Dan Allah ku samu ku san burin da kuke da shi, saboda me? Wannan rayuwan ba zai yiwu in baka da buri.
Gaskiya ne.
In baka da buri kuma baka da abin da kake son ka zama.
Ka zama dead human being.
Kamar ni yanzu gashi nan, alhamdulillah, na zama MMA fighter.
Sosai kuwa kuma an fara matakin nasara.
Kuma na fara matakin nasara. To shine in ma mutum da in ma baka yi koyi da ni ba matsayin matashi mai kai tunanin cewa ai ga matashi dan uwanka ne ya zama abu kaza, to ni ma bari in dage in tashi in zama abu.
Kamar wanda a kullum wani professor yake gaya mana cewar ku daina gaba amma ku yi gasa.
Gaskiya ne.
Na ga ka zama abu kaza, ce ni ma sai na zama wannan ko sai na wuce wannan.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Yanzu ban sani ba Mustapha, a harkar irin wannan wasanni akwai wani irin abinci na daban da ake cewa ya kamata ku dinga cin irin shi, ko kuma kowane irin abinci kuna ci?
Eh, gaskiya akwai, amma normal ya danganta daga yanayin diet ɗinka da kake ci. Kamar yanzu a ce a misali mu a matsayinmu na 'yan wasa an fi son always muna kan protein. Always me yake nufi da protein? Irin su nama, Irin su vegetable, irin su kwai, su wake da sauransu, Abubuwa da masu wai su shinkafa da tuwo da sauransu, duk wannan ana ci, amma me duk wannan bai zama part of mu ba.
Abubuwa masu gina jiki kenan. Su wake, gaskiya ne.
Amma me ni kamar ni yanzu gaskiya ina cin komai.
Gaskiya ne. Yanzu na ganka da kaya, na ganka na training, amma idan ka koma gida ka yi wanka, wani irin kaya ka fi sha'awar sawa?
Eh, to gaskiya na fi son ƙananan kaya.
Ƙanana da katsuki.
Kawai dan sa ƙananan kaya, saboda ban cika sa Bana cika sa manyan kaya sosai.
Gaskiya ne. To kamar turare fa, wanne ka fi sha'awa?
To, turare dai na ɗaya guda ɗaya ne yanzu. Bayan da na san shi yanzu, wato shine Oud Collection ake Oud Collection, yawwa, shine.
Eh, oud ɗin nan na Larabawa. To ɓangaren kamar mota da za a ce kana cruising, babban harka, wacce ka fi sha'awa, dream car ɗinka?
Gaskiya mota wanda na fi sha'awa biyu ne, wato BMW da Range Rover.
Na gode. Na gode, Mustapha, da ka bamu lokacin ka muka zo muka tattauna da kai.
Gaskiya mun Na gode sosai.
Muna muka fatan alkhairi a kullum, kuma Allah ya kai da mu ga harawa.
Gaskiya ne.
Na gode, Mustapha. Thank you very much.
Na gode, sir. Na gode. Bari ma gaisuwa mu da wannan.
Okay. Ah, Allah ko haka haka.
Gaskiya ne. Na gode, sir. Ready. The inventor of MMA is Bruce Lee. MMA invented in 1985. The black legend of all time is Jon Jones. Jon Jones has 29 wins, one losses, and one draw. There are many like Kamaru Usman, Israel Adesanya, and some others. Nigerian MMA Federation is NMMAF, means Nigeria MMA Federation. Mixed Martial Art MMA, Nigeria Mixed Martial Art MMA Federation. It is the best bantamweight is MMA. It is Emmanuel Bernard. Ito gaskiya mu dai muna ce mai glove, MMA glove muke ce mai.
Na'am, sunana Abdullahi Sale Trigger, amma an fi sani na da Trigger yawanci, haka ke kira ni. Sannan a inda nake, ni ne coach na kickboxing Kano State, sannan kuma MMA coach na Kano State, sannan kuma national coach na Kickboxing Federation, sannan kuma ni athlete representative ne, athlete representative na Kickboxing Federation, domin ni board member ne a Kickboxing Federation. Na representing Nigeria a different world championship in kickboxing, kuma a African Championship kuma. Sannan abin represent na representing in Kano State kamin nan fara international. So tun da na fara international dai ban sake representing, ni dai kawai as a coach nake zuwa duk wani wasa. So shi ne abin kuma, amma duk abubuwa nasarori da na samu shine na samu African Professional Title Belt na kickboxing WAKO, sannan kuma na ci African gold medal ma a Nigeria, the same thing again. Amma international world championship ina tafiya, ina zuwa mataki, ban taba tsallaka quarter final ba. Dama a kickboxing, dama a wasanni sai ka tsallaka quarter final kake shiga medal table. So a world championship ban samu wani medal hakan nan ba, amma Africa insha Allah ina da gold medal, sannan kuma ina da African Professional Title Belt. Eh, alhamdulillah, wato abin da muke yi kenan yawanci hakan nan. Dama idan yaro aka ce ya fara tun yana ƙarami, to sai ga ya abin nan, duk da cewa ba a samun courage, ba encouraging din ƙananan yara irin wannan wasa, yawanci suna ta bal bal ne. Amma duk da haka muna ƙoƙarin mu ga cewa mun ja hankalin yara, mu ga cewa sun abin nan, sun yi wannan wasan. Wato abin shine akwai lightweight category wanda muke tuma yara.
Kasan wannan wasan da muke full contact ne, so akwai yadda dabara da muke biyar da su ya zamanto babu wani abu. A yanzu haka ma ina da kids wanda ina training ɗinsu from grassroots yanzu haka. Kuma yara na ma, akwai wata yata ana kiranta Suwaiba, abinda take yi in ka zo ka gani sai ka gani ma tukuna. Tana ƙoƙari, kuma muna expecting cewa za ta je Youth Games, za ta je Youth Games a September ɗin nan. Sannan akwai wasu ƙanana kuma da su kai shekaru ba, kamar yan shekara 6 haka, wanda muke ta ƙoƙari a kansu. A haka kuma mun tabbata cewa da hakan insha Allah za a samu champions nan gaba. Challenges da muke facing na ta maganan sponsor, kamar da muka ce muna facing wannan challenge din gaskiya. Kuma akwai rashin ganewa kuma na yaran, domin yaranmu na nan, especially kamar arewa, su ba kamar 'yan kudu ba. Yaran arewa za a gane su sun fi so ne yanzu nan abinda za su yi ya nuna yanzu su ci. Su ba su da haƙurin da za a zauna a ga ana ta yin abu a hankali a hankali har a zuwa cima abin nan. Kuma ya a arewa muna da talent sosai. Mutum ɗaya da zai daure yayi wannan, sai ga nan da nan ya ja buge kowa da kowa. Ka gane ai ko? So shi ne matsalar da muke facing, irin ƙalubale da muke facing kenan abin nan. Kuma a hankali dai, so muna ƙoƙari a hankali, ni mana ƙoƙarin educating ɗinsu su gane wannan abun fa wani abun ka fara sai ka haƙuri, sai ka bi a hankali a hankali a hankali kamin nan ka cimma abin nan. Ba za ka ce wai duk abin da kake nema wai a take sai ka kana yi yanzu ka samu yanzu ka ci ba. Ka gane ai ko? To shine sai an hada da haƙuri. Wani abin da nake ta ƙoƙarin educating ɗinsu kenan, nuna musu cewa ina karanta da su, nuna musu cewa wannan abun da haƙuri, da haƙurin Allah da za mu kai wani level din.
Wato cross shi ma still sai ka ɗan juya. Eh, yawwa, good, haka yake. To cikon na ukun kuma muna ce mashi hook, wato shine dukan gefe, irin duka da wannan hannun zaka yi sai ka ɗaga ka da ki. Yawwa, nice, wannan haka yake. To kamar a ce a misali in za mu je, sai mu je 1 2 3, ka gani? Za ka fara da wannan hannun, za ka je 1, sai ka je 2, sai 3. Nice. Wannan kamar za ka zo 1 2 3, nice. 1 2 3, good. Naushin za ka yi da hannunka ne, ba da gwiwa, wanda ba da elbow, hannu ne yake so ya fito. Good, wannan haka yake. 1 2, sai 2, wannan 2 din, 2, sai 3 din. Good, haka yake. Again, 1 2 3, nice, good one. Wannan haka yake. Ina zuwa zan je. Wannan gaskiya. Gode sa, gode sa.
And you are watching FWM Entertainment and Sports.
Ci gaba da kallon fagen wasannin matasa.
FWM Entertainment and Sports.
FWM Entertainment and Sport.
Kallon FWM Entertainment.
Ku ci gaba da kallon shirin
FWM Sport.
Fagen wasannin matasa.
FWM Sport.
Fagen wasannin matasa.
FWM Sport.
Cha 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 cha. Ya duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gaɗaɗas. Tiwa Shaba nake a kullum ina ba ku shawara mu motsa jiki domin samun ingantacciyar lafiya da kuma samun kuɗi a cikin al'umma da kere sa'a. Mu tara sati mai zuwa inda za mu zo muku da wani jarumin namu na wasanni a wani ɓangare na wasanni. Jama'a, ku zama lafiya, ku tara sati mai zuwa. Na barku lafiya.